غفور رحيم.
Kaji ashe masu imanin ake jarabawa. Da farko ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yarda da wannan littafi da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Yace inna min azwajikum, lallai daga cikin ƴaƴanku, inna min azwajikum, lallai daga cikin ƴaƴanku. Sai ce mai kuma? Inna min azwajikum, daga cikin matanku, afuwa, ƴaƴan na gaba kenan. Daga cikin matanku da ƴaƴanku akwai aduwwun lakum, wasu za su zama makiya a gare ku. Duk ɗan da ka haifa, san shi ya sa ka ƙi littafin Allah, ya zama fitina, ya zama annoba. Duk matar da ka aura, san ta ya sa ga dokar Allah ka keta don ka biya mata buƙata, wannan mata ta zama makiya gare ka. Shi yasa ya ce daga cikin matanku da kuke aure da 'ya'yan da matan ke haihuwa, akan samu wanda suke maƙiyanku ne. Za ka auri mata ba ta son Ƙur'ani, ka ce ai ai haƙuri da halinta, za ku yi haƙuri ku duka a jahannama da kai da ita. Ba a zaɓen wani mahaluki a duniya a aje Ƙur'ani gefe. Tun da ka ji dai labarin nan mai tsauri, Allah ya kamo uwa da uba, ya ce idan su suka ce ka bar littafin Allah, to ka bar su. La tajidu qauman yu'minuna billahi.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Addini ba wasa ba ne jama'a. A duk duniya in akwai mutumin da za ka yi wa kara ya ce ka ƙaryata Ƙur'ani, ka ce to baba, to babanka ne ya kamata ya haka. Amma ka ji Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Zancen nan a riƙa bin irin ayoyin nan. Balle zaman gari, zaman mai zaman unguwa ɗaya, ka zo na zo, ka buɗe min ido ko kasuwa ka zare min ido, na ce Ƙur'ani ka ne min barazana sai na bari, kai awa. Idan da wanda zan karɓi barazanar san ba Ƙur'ani, akwai irin mahaifinka? Ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu, sai ce walau kanu. Ko kalli karatun nan. Idan ubanka ya sa ka aiki, ko ya ce taimaka min da kaza, ko ya ce wane kaza da kake babu kyau ka bari, ba na son wannan abun, abun in bai saba shari'a ba dole ka bari. Amma in ya zo ya ce to na ji an ce ka ce Ƙur'ani za ka yi ibada da shi, ko ka bari ko in tsine ma, to ba da burge a gurin. In zai shekara 1000 yana tsine ma, ba amfanin da za ta yi in dai dan ka yi aiki da Ƙur'ani ne. Zai gaji ma da tsinuwar ya bari, ba za ta kama ba. Amma duk irin biyayyar da ake so kai wa iyaye, magana mai daɗi, ɗaukar shawararsu, mutunta su, taimaka musu, ko ba musulmi ba ne babanka, Allah ya ɗora maka yi wannan. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kayi abota da su a zaman rayuwar duniya bisa abin da aka sani da kyautatawa. Ba wulaƙanci, ko da babanka giya yake sha, ka mai magana mai daɗi, ka gaishe shi, ka mutunta shi, ka yi mai sutura. Amma in ya ce ban yarda kai ibada da Qur'ani ba, a nan gurin Allah ya ce to ya tsallaka iyaka, ba biyayya a gurin. Wala fala tu'ihuma bayan kenan, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. To idan wannan labari haka yake, ko haka yake a cikin littafin Allah, jama'a, ta yaya mutumin da ba zai iya hana maka rayuwa ta minti ɗaya, ko kuma ba zai iya taimakon ka abin da za ka rayu da shi ba, ba zai ma ruwan sama ba, ba abin da zai ma a duniya, a ce zare ma ido ka bar littafin Allah? Akwai asara. Kuma gaskiyar labari dama a rayuwa irin ta yanzu, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu, dole ne mutane ba za su so Ƙur'ani ba, domin shi Ƙur'ani an zo ana karanta shi yana jawo hankalin makaɗi ya daina kiɗa ya zo ya karanta Alƙur'ani. To kuma ƙila zai yi wahala in ba gari irin Gera ba a samu garin da ba makaɗin nan ɗin ma garin musulmi. To ya za a yi ka zo wa'azi a ce ai wa'azin ma habaici ake, duk wa'azin ma gaba ɗaya habaici ne duka har duniya ta tashi. Domin ka zo ka ce zina ba kyau, ƙila a garin akwai mai yi.
In ka ce sata ba kyau, kila a garin akwai mai yi. In ka ce annabi bai son kiɗa, Allah bai so, kila akwai mai yi. In ka ce Qur'ani baya son ashar, cewa wa qulu lin nasu husnan, to kuma nan ma kila a garin a samu mai ashar din.
Kaga dole ce yi ba.
To kaga dole ce an mai habaici.
Kuma ya ce karka ya taba.
Kar ka sha dai kai Malam Hassan. Ni da ma mun fara ba ai.
Anya kuwa.
To tun da haka ne, jama'ar mutanen Gera, kar ku ɗauka cewa duk sanda aka zo aka gayyato aka ce ai wa'azi za a ci mutuncin ku ne. So wallahi so ake idan aka je lahira aka ce ya Qur'ani, ka ce Allah shi muka aikata. In ma ƙarya kai, takardar ka za ta nuna ai. Dan wa kullu sagirin wa kabirin mustaqar, duk wani abu ko ɗan ƙarami ko babba ana nan ana rubuta shi, Allah ba zai bar shi ba. Kuma ku gane jama'a, ana tafiyar da hankalin jahilai akan wannan littafi. Sun ce ba ceto, sun ce ba kaza, sun ce ba kaza, ba sa son annabi. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. A duniya ba masoyin annabi irin mai son Ƙur'ani. Kai ma ka san kuma duk malamin da ka kawo a duniya ba za ka ce shi ya zo da Ƙur'ani ba. Duk in kada mai karatun Ƙur'ani ka za ka ce Ƙur'ani annabi Muhammadu aka yi wahayinsa. To kai kana gaba da wahayin da aka yi wa annabi Muhammadu, kuma ka ce kai mai san annabin ne. Ba ka tunani, kaddara mun a ce yau ga annabi a raye ga ka, annabin ya ce ga Qur'ani an mun wahayi, ka ce a Qur'ani ba bayani, annabi mu ba za mu yadda ba. Anya labarin nan mai daɗi ne? Kuma karatun da kuke so a ce za ka yi zina a cece ka, caca a cece ka, zagin mutane ceto na jira, kai sata za a cece ka, amma ba ka jin kunya a ce mutum ya aiki da Qur'ani ba za a cece shi ba. Ba masa faɗin wannan magana ba. Shin ni ina ganin dai duk lalacewar aiki da Qur'ani da ya fi mutunci fiye da zina. Kuma mazinacin nan za a cece shi. Kai a wani hadisi ma abin da suka ce bayan wata aya guda ɗaya da zan kawo yanzu, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u ko
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Yace ya ku masu imani, la tattabi'u khutuwati shaytan. Yace duk wani tsare-tsare fulanin na shaytan kar ku riƙa biye masa. Yanzu dan Allah akwai mutumin da zai ansawa almajiran Qur'ani wannan amsar, ka ce mun Qur'ani shine tsarin shaytan? Ka isa ka ce Qur'ani ne tsarin shaidan? Mutum ya bi Alƙur'ani, ka isa ka ce tsarin shaidan ne? To sai mu gane me tsarin shaidan. Kuma kai ma dole sai ka fassara shi. Kuma yanzu mutumin da ke tsakanin su ma bai sa abin kunya ba saboda Allah. Ka rasa ina za ka faɗa. Wancan sun ja kashin su suna cewa wane ne Allah, bayan wane ne Allah, su ɗin ma Allah ne. Waɗannan kuma sun ja kashin su sun ce ga Allah can a wuta. A'a. In kai magana a ce da wahul Bukari, dan Allah baka jin kunya? Ko da yake abin yana yin sanyi, a yana yin sanyi tsakani da yanzu malam karatun da Malam Hassan ya kawo ɗazu da wayan mu mun san ana yin shi fa. Karatun mata tsofaffi da suke shiga gida su yi ɗin nan da wayan wallah mun san ana yi. Ha, akwai ƴan tsuntsuwar kabari da an binne ka za ta zauna jikin likafaninka. Wannan ni a gabana ta tsohuwa ta sha zuwa tana koya mata a gidanmu. To kin iya karatun ya tsuntsuwar kabari, kin san mutuwa ba ta da to wace in ta iya karatun tsuntsuwar kabari, to shikenan ba ita ba duba Qur'ani, ba ita ba sanin kawai cikin Qur'ani, jira take kawai an koya mata yadda in tsuntsuwar ta in ta zo za ta faɗa.
Kawai yake.
Amma yau da kullum, yau da kullum ta sa wannan ya zama expire.
An daina.
Aka zo sai aka canza, sai aka zo cewa aka ce to ga wai za matal abdu. Yanzu kuna jin motsinta ita ma, kuma tana nan fa a cinikin ta ma, in ka saro ta ma ka saro iska yayin da bawa ya mutu. To yanzu tafiya ce tafiya, akwai littattafan hadisan da su ma kaji an yi shiru. To muna nan cikin wannan tafiya sai Allah ya bullo da wani gwarzo bawan Allah a Kano. Shi bai fito ya ce Ƙur'anin zalla ba, ya ce Buharin ma tatsuniya ce. Muka ce to alhamdulillah, tafiya dai ce tafiya. Kuma rasa yadda za a yi da shi. Yanzu mutumin da ya taso gida irin wannan, ya yi ƙarfin hali irin wannan, ba ka jinjina masa ba?
Wallahi dole. Wallahi dole.
Kuma.
Dole sun yadda tatsuniya ce. In kuma ba tatsuniyar ba ce, zo ga Qur'anin, ga aya, ga naka.
Sai dai gefe su ce mahaukaci.
Ayo, sau nawa aka ce da annabi mahaukaci? In wannan ne, Mala Hasan, kai ma kila wani ya taɓa gaya maka, Mala Hasan. Wannan shirye-shirye ne ake yi wanda ba annabi a gurin. Bari ka ji wani hadisi guda ɗaya inda za ka san shirya shi ake, kuma kai aiki da hankali. Kada gaba da ƙiyayya da tsana ta hana ka saurari mai hadisin ya ce. Aka ce an Abi Ubaida, hadisin an ɗauko shi daga Abi Ubaida an abihi, daga babansa, inda dai ba za ka ji ba, za ka ji an ce anillahi ba, a ba za ka ji daga Allah ba, sai dai a tsaya a ci birki daga wajen wani Allah. Kala ya ce kala Rasulullahi, manzan Allah ya ce, man qaddima salasatan min alwaladi lam yablughul hansa, duk wanda ya binne ‘ya'ya uku, wato ya haifa suka mutu, matuƙar ba su balaga ba, kanu lahu hisnan minan nari, za su zame masa katanga, ba shi ba shiga wuta. A'a, ana zaune, ƙala Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya ce qaddamtu isnaini ya Rasulallah. Ya ce to ni bi na binne fa, ban sani ba kuma ko kafin mutu zan binne na uku. Kala, sai annabi ya ce to kai ma kana ciki in dai ka binne biyu. Ha, Ubay ibn Ka'ab yana kusa, sai ya ce annabi qaddamtu wahidan, ni fa ɗaya na binne. Sai annabi ya ce to kai ma kana ciki. Sai Aisha ta ce to annabi, wanda bai binne ɗayan ba fa? Sai ya ce to ba gani ba. To wannan karatun inda gaske ne, wai mu daga cikin mu ba wanda ya binne ɗayan? To in ma ban binne ba, kai ka kama iska ne ba da ka binne ɗaya ko biyu ko uku. Annabi cewa wanda bai binne ba gashi zai shiga aljanna. Yanzu karatun nan da mutanen nan suke yi akwai basira. Ka zo ka ce wanda ya bi Qur'ani bai san annabi dan wuta ne, tare da wannan hadisin naka. Wannan hadisin wai yayi kare a wurinka? A gera bai ka samu wanda ya binne ɗayan nan. Da wahala ka leƙa gida ba a taɓa samun gidan da yaro ya rasu ba. Ƙila ma mai faɗa da Ƙur'anin ya binne. Ah, idan wannan hadisin zancen annabi ne, ka gaya mun yaushe za a samu ɗan wuta. Ka duba ba Yahude, yanzu in ɗana ya rasu ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku, an mun katanga da wuta. Dan Allah, a matsayinka na mai hankali, wai an je lahira abin da yaran za su yi, sai ku ga yara 'yan dagwai-dagwai suna yawo. Idan suka zo su kama hannun mu su ce, ai kai ne babanmu a duniya, saboda haka an ce ka je wuta, wallahi ba za ka ba, sai dai mu tafi aljanna da kai. Wai yanzu dan Allah, yanzu ba haihuwa aka yi mala Adamu ba? Yanzu ga Adamu da rai, ga Salima da rai jaririya, dan Allah ta san mala Adamu? To yanzu Allah ya ɗauke ta, kai mahaukacin ina ne da an tashi kiyama ta ce ga babana can Adamu? Dan Allah dan annabi, a matsayin ka na mai hankali, a lahira zai gane ka? Kuna raye a duniyar ma jaririn ka bai san ka ba, sai an je lahira, a taron lahira ya ce ga babana can wanda na mutu ina jariri. Karatu babu hankali a cikinsa. Ni fa muna raye da jariri ga ta bata ma san ni ba.
Har ɗaukar ta kana yi.
Kuma wai a je lahira a tashi kiyama, kai da hankalinka baka san hanyar aljanna ba sai yan jaririya. Da wannan tunani suka raba mutane da littafin Allah. Shi yasa Allah yake to masu hankali kashedi duk wata ƙungiya da aka kafa a
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Burin su kenan a duniya, su raba kan mutane, wancan tafsiri, wancan izala, wancan kalakato, wancan faila, wannan ɗariƙa, ɗariƙan ma ta sufaye, sufayen ma kala kala. Wannan zancen banza ne ai, ba layin annabi ba ne ai. Duk wanda ya canza suna daga musulmi zuwa wani suna, kar ya ɗauka yana titi ɗaya da annabi. Najeriya kenan ko? Ba su ƙauna annabi. Wani ma wa'azin da yake yi ji yake in bai soki Qur'ani ba ma wa'azin bai yi daidai ba. Ya za a yi kana musulmi ka zo kana wa'azi ka ce wai sukan Qur'ani shine za ka shirya da al'umma a kansa? Anya ba ka yi tunani ba?
Ba fa cikakken maƙiyin da zai zama yanzu annabi inda ka rayu da shi, kana jin zaka ware masallaci, zaka ware makaranta, kana wa'azi, kana cewa Qur'ani ba bayani, Qur'ani bai sa addini da shi ba, kuma ga manzon Allah a rayu.
Dai.
Akwai fa wanda suka yi haka, amma ka ji tambarin da Allah ya musu. A gaban annabin suka ware suka gina masallaci, kuma Allah ya ce da annabi ko a ƙofar masallacin kawai barka.
Ƙwarai. La taqum fihi abada.
La taqum fihi abadan la masjidin ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu.
Wasu
Duk masallacin da yake so ya zama masallaci irin na manzon Allah, ka kiyaye sukan Qur'ani. Makarantar da take so ta zama makaranta irin ta manzon Allah, ka kiyaye sukan Qur'ani. Wannan shine gaskiyar labari kawai.
Ƙwarai kuwa.
Ai ya kamata a ce inda gaske ne, inda gaske ne ya kamata a ce idan wani guri Qur'ani ya kasa, wani guri a ce yayi, amma gaba ɗaya ba su ba inda za su ce Qur'ani yayi daidai.
Allah ba ruwan sani.
Ko ina ma bai musu daidai ba. Yaya za a yi Allah ya aiko da littafi, kuma ya aiko annabi da littafi, mutane su kama littafin, kuma ya zama wai Allah baya yi da su, kuma ya zama annabin ma baya yi da su? Dan Allah in an tashi kiyama, wai annabi idan ya ce yaya kun yi aiki da Qur'ani, muka ce eh mun yi, annabi ya ce to wuta za ku. To ai tun daga nan wuta ake kai ku. Idan dai wannan amsa ka tauna ta tun a duniya, to ya kamata ka tuba daga yau, kar ka ƙara jefa wanda yake karanta littafin da manzo Allah ya zo da shi wuta. In aka rashin sa'a kai za ka shige ta.
Lalle.
Shi yasa Allah ce banda karambani. Wasu ma karambani ne ba su kai karanta littafin ba suke karyatawa.
Na.
Yace ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Na'am. To ban ma yi bayani ba tukunna akan a wannan hadisi da aka ce wanda ya binne jinjiri ɗaya ko biyu ko uku. Dan Allah mu shiga Qur'ani, wace aya wannan hadisi ya fassara? Ka san da an yi magana ce ai su ma suna fassara zancen Qur'ani ne. Ba fa gaskiya ba ne. Kuma wannan hadisi ko ina za ka gan shi. To amma bari mu ɗauki ayoyi ko ƙwaya uku akan wannan hadisi. Ka san wata aya cewa ta innahu man yati, kafin mu zo
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
ya ce
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
da Allah ka dubi wannan aya. Innahu yadda lamarin yake, yadda saƙon gaskiya yake, wanda ya zo daga annabi ba daga shaiɗanu ko munafukan duniya ba. Man yati rabbahu mujriman, wanda ya je wa Allah a matsayin ɗan iska. Kalmar ce ta bahaushe ne, balarabe in ya ce ma mujrimi ɗan iska yake nufi. Sai ce me?
Fa inna lahu jahannam.
Lalle ne garanti sai ya faɗa jahannama. Sai aka ce hadisi ce a'a, da kafin na ɗa ɗaya amma katanga da jahannama. Wai da Allah idan ɗana ya mutu shikenan na zama mutumin kirki?
Wannan hadisin kuma ce jariran ma ɗan wuta.
Zan zo kan shi. Dan Allah daga na binne ɗana ɗaya ya mutu na zama mutumin kirki?
A nuna hadisi.
Wai fa katanga fa aka yi min tsakani na ma da jahannama. Sai ce wa man yati mu'minan ko wanda ya je wa Allah yana mai imani, ya yarda da littafin Allah, kad me?
Kada amila salihat. Amila salihat.
A kad kuddima waladan.
A.
Wanda ya binne ɗa ya ce ya riga ya aikata aikin Qur'ani.
Na.
Ya ce mai kuma?
Ulaika lahum darajatu.
Waɗannan su ne da matsayi na ƙima na daraja ta ƙololuwa. Sai aka ce a'a, ba magana aiki ba ce, magana ce ka binne jariri ɗaya ko biyu yana can zai cece ka. Ni wannan irin ceto ina ganin akwai rashin hankali a cikinsa. Mahaukaci kai a matsayinka na mai hankali, an tashi kiyama baka kwaci kanka ba sai mahaukaci jariri.
Wanda bai san komai.
Kuma da gari shi wani gurin ma ragon layya aka ce ta haukan rago shi za ka hau ya tsallaka su daɗi da kai. Yaya waɗannan ayoyi suke da alaƙar wannan hadisi? Kai wata ma cewa ce fa a
Na.
Bayan cin ya kai.
yau la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am. Ya ce yau.